Wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha! Amina, wannan wani irin baƙin rashin imani ne? Yarinya tana ƙaraji ba ta da lafiya, amma ba za ki iya ba ta agajin gaggawa ba?
Ni fa wayata ma na fito nema.
Wayar ki ke nema? Ha! Sannu, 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 sannu. Me ke damun ki?
Ciki na da kaina da bayana.
Cikinki da kanki? Me kika ci? Me yarinyar nan ta ci ne?
Oho. Wannan irin kazanta ne, da Allah ka fita da ita. Ta fita mai da gida.
Je asibiti, je, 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 je.
Cikina! Cikina!
Likita, ka ga fa halin da yarinyar nan take ciki.
Ya jiki? Ina ne yake miki ciwo yanzu? So abin da ya dace yanzu mu kawo ko? To whatever outcome na result din, sai mu ga abin da ya dace. Insha Allah su. Sannu.
Sannu kin ji? Sannu, to bacci. Amina, wai kina nufin ki gaya min rashin kirkinki har ya tashi daga abin da kike min ya koma kan ƴar ƙanƙanuwar yarinyar da bata san hawa ba, bata san sauka ba? Lalle baki da imani.
Kaga, kakka kara danganta halayya na da irin naka. Da kana da imani da baka bar 'yar taka tana kwance ba lafiya ba tare da ka sani ba.
Maganar rashin imani kike yi tsakanin ni da ke? Da ba ni da imani, za ki zauna ki ware kafa, ki bararraje, kina abin da kika ga dama a cikin gidan nan? Da kuma kin yi kyan gani kamar haka? Amma ai duk ba kya gani saboda baƙin rashin kyan halinki.
Ai wallahi tallahi kai kanka ka san nafi ƙarfin gori. Ko ko a talauci ka ɗauko ni. Kuma idan maganan arziki ne sai dai ka ba da labarin ubana.
Ok. To labarin rashin mutunci fa. Ki sani, ba na tanka miki akan duk irin abubuwan da kike min a cikin gidan nan. Yau ɗin ma da kika gani, na yi magana akan baiwar Allah na ƴar ƙanƙanuwar yarinyar nan za ta mutu, kin kasa ɗaukar mataki a kanta. Shi yasa ne magana. Amma Ki kula ku kuma hankalta. Zan ɗau mummunan hukunci a kanki nan gaba.
Hukunci ya wuce wanda ka fara gani a gidan nan? Kuma bari in gaya maka, baka ga komai ba har yanzu. Dalilin zamana a gidan nan ma ina jiran na ga makomarka.
Kai!
Mu je zuwa. Kuma wallahi zan shiga ɗaki na je na kwanta idan yarinyar nan ta mutu ka kuskura ka taɓan ƙofa, wallahi sai na ji dalili. Ka dai ji na rantse ko?
Sannu, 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 sannu. Yauwa.
Za ta iya shigowa kuma yanzu. Allah ya ƙara sauƙi.
Dala ina likita?
Ya fita yanzu amma ba zai jima ba dan lokacin tashi ne. Cikin nasa ne?
Wannan sai ƙara bani tsoro yake wallahi.
Me ke damunta?
To, mu ba mu san me ke damunta ba. Kuma na kira wayar dakta a kashe.
Ya fita yanzu amma mu je ofis ɗinsa mu buɗe maka.
Fito min da harshen ki mu gani. Mahmud, a bincike da na yi game da issue na wannan yarinyar, akwai al'amura masu rikitarwa.
Wai Bello, ka manta ni ne? Ko kana shakku akan maganganuna ne? Na ce da kai a binciko min me ke damun yarinyar nan. Duk abin da ake so na maganar kuɗi zan yi amfani da shi in kashe domin a sama mata lafiya.
Mahmud, a issue na lafiya ba ko da yaushe kuɗi suke tasiri ba. Ina so in gaya ma a gano bakin zaren ciwon shine rabin magani. Wannan yarinyar ina tunani a cikin gwaje-gwaje zan mata gwaji na ciki. Tabbas dole in mata shi.
Ba likita, wannan wace irin magana ce likita? Yaya za ka danganta wannan yarinya irin tsitsiya da ciki? Haba dan Allah.
Ina so ka riƙe wannan kwalba. Ku shiga banɗaki gashi nan ka ɗauko min fitsarin yarinyar nan ka bani shi. Riƙe.
Lafiya?
Mahmud, ba lafiya ba, ka tashi mana. Mahmud, me ya samu Suwaiba?
Babu abin da ya same ta. Kuma me ruwanki ma da ita?
Na ga abin da ba za ka so na gani ba, kuma ya shafe ni. Mahmud, Suwaiba ciki ne da ita, ya aka ka sani?
Wannan zancen banza ne, ƙarya ne kuma almara ce.
Me wannan? Menene wannan, Mahmud? Karɓa mana ka gani da kyau, meye wannan?
A ina kika samu wannan takardar? Ƙaddara ce takan zo wa mutum a duk yadda ta ga damar zuwa ko bai shirya ba. Ko ma me yayi ruwanki? Tunda baki sa baki ba kin ce babu ruwanki, ki ban maganan nan mana.
Wallahi baka isa ba. Ba zan ɗaga kafata daga nan wajen ba sai ka gaya min ta ya aka yi Suwaiba ta samu ciki.
Ni kuma ba zan gaya miki ba domin baki da hurumin da zaki ce dole sai kin sani. Ni dai kan ba zan gaya miki ba.
To zan fice maka daga gidan nan don wallahi ba zan zauna da wannan bala'in ba, kuma sai ka biyo ni da takardata.
Amina, kada ki bari ki ɗauki wannan al'amarin a wata dama da kika daɗe kina so ki same ta. Ke kin fi kowa sanin cewar wannan al'amarin bai shafe ki ba.
To ya za ka ce bai shafe ni ba? Maganan ciki fa ake a nan, ko a ruwa ta sha? Eh? Mahmud, waye cikin Suwaiba tambayan ka nake. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mahmud, wai ya ka dage sai ka zubar min da mutunci? Bayan na yi duk abin da zan yi ka sake ni kaki. Kuma dole sai na zauna a gidanka ka zubar min da mutunci, Mahmud? Sai yanzu na gane ka. Na tabbata akwai wani shiri da ka ɓoye, sai ka tozarta ni rana tsaka za ka rabu da ni.
Amina, kin sani ba ni da niyyar rabuwa da ke. Ke ce kike neman hanyar da za ki rabu da ni.
Mahmud, bakka da gaskiya wallahi.
Amina, Amina, Amina. Ta har yanzu fa ni ina nan akan bakana. Kuma idan muka duba fa ina ganin ita ce mafita kawai a zubar da cikin yarinyar nan. Idan aka zubar da cikin wannan yarinyar zai zama mana murfi wanda zai toshe mana duk wata kafa da asirin ko kuma asirin mu zai iya tonuwa.
What? Mahmud, me yasa kake irin wannan magana? Na daɗe ina gaya ma cewa ka cire wannan magana zubar da ciki daga ranka. Haba Mahmud, kana magana wani lokacin kamar ƙaramin yaro. Ba ta hanyar da za a ba iya zubar da ciki daga jikin ƙaramar yarinya irin wannan. Yarinya ƙarama kamar wannan ka zubar mata da ciki za ta iya rasuwa, za ta iya rasa ranta. To ka ƙaddara ma mun sha a duniya za mu da Ubangiji. Ka daina irin wannan maganar. Gaskiya ba hankali a cikin wannan maganar da kake, ba zai yiwu ba. Ka manta da wannan maganar, ka ɗauki wata kawai.
Hai!
Mu dai mu dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji zai kawo mana ɗauki da izinin Ubangiji. Hai! Hai!
Layin marigayi Alhaji Sani Alkali.
Wane gida kenan?
Abba, ban san gidan ba.
To amma haka kurun ba gaira babu dalili ba wata halaka. Ku ɗauko yarinya ku kawo ta cikin gida ku zauna da ita har ta yi watanni tana tare da ke ba halakar komai tsakaninku. Kuma ni baki iya kika gaya min ba saboda tsabar rashin hankali.
Abba, ban da masaniya ya ɗauko ta. Kawai wayan gari na yi na ganta a cikin gidan. A lokacin bai mun magana, kuma ban da ‘yancin faɗin ra'ayina a gidan kamar ba matarsa ba.
Ina Mahmudin yake yanzu?
Abba ya fita. Fitan da ya ne tsoro ya kama ni shine na taho gida.
Kin tabbata da abubuwan da yake gaya min gaskiya ne?
Wallahi gaskiya nake gaya maka, kuma da kyakkyawar zuciya na je na karɓi yarinyar nan. Kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda ya reni ya mace sannan kuma ya ilmantar da ita, to tamkar ya ilmantar da al'umma ne. Wannan ladan da ke kwaɗayi, sannan kuma in raba yarinyar nan daga cikin halin ƙaƙanikayi da wahala da take ciki.
Subhanallah. Sannu baki ciwo ba ko?
Ni na ga kaman an
Da alama kuma ba ta ciwo ba, ka gani?
Kai, subhanallah, sannu, sannu, sannu. Baki ci ciwo ba?
A bata ji ciwo ba wallahi.
Ba inda yake miki ciwo? Kai, lamarin yarinyar nan ya ban tsoro fa. Yarinya ta fito a birkice yadda ka san an biyo ta.
Ni ma na ganta kaman an koro ta.
Ashe duk kun gani.
Allah wallahi.
Allah sarki. Baki dai ciwo ba ko? Da Allah ko wanda ya san gidansu ne?
Eh, na sani.
Ina ne?
Yan nan baya ce.
Nan baya?
Ya Allah, to mu je ka raka ni gidan nan. Dan tashi kin ji? Za ku tsaya, ku tsaya. Dan tashi.
Za ki tafiya ko? Za ki tafiya?
Ya, kaka, kaka a hankali.
Za ki tafiya?
Dan sauka ƙasa, kaka mu gani.
Rike roban, riƙe roban.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam.
Ba gajiya.
A'a. So ba lafiya? Ke da kika shirya tsaf za ki tafi makaranta kafin na fita? Ya kuma na ganki a nan?
Anti Habina ta ce in cire kayan in je in ɗebo mata ruwa.
Ruwa?
To, ban Allah, haka na fito ina cikin mota. Wallahi kwatsam sai na ga yarinyar nan ta taho. Ta dirfafo motar nan. Ina hon, ina hon, amma ina bata ji ba. Wannan yarinya yadda ka san ta zaɓi mutuwa da rayuwar da take ciki. Wallahi haka dai mota ta tattafa ta, Allah ya so bata ji ciwo ba, sai na ce tabbas ni a nuna min gidansu. Muka zo sai aka ce da mu mu jira kai zafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya Yabi za ta shiga aljanna kuwa? Anya Yabi za ta shiga aljanna kuwa?
A'a. Tun da ɗakin ce?
Ni ɗaki na ce. Wallahi nake gaya maka masifar Yabi shi ya koro yarinyar na har ta je ta gama da wannan harkar. Na gode.
A ba Dan Allah, dan Allah a tafi gaba da kula da ita.
Na gode.
Dan Allah suwai ba. Dan Allah, kin ji?
Allah ya albarka.
Komai.
Na gode, amma dai bata ji ciwo ba.
A bata ciwo ba. Eh, ciwo ba. Dan Allah a kula da ita. Dan Allah malam.
Na gode fa.
A kula da A A kula da ita.
Na gode. Allah ya albarka.
Wallahi yau sai na ci ubanki a gidan nan. Ban da rashin mutunci aiken ta fa na yi, ki dawo ki ce min kin gaji kuma ki faso min bokitin tsaba bakin ciki.
Haba Yabi, haba Yabi. Ki ji tsoron Allah. Yanzu ana ta zuwa makaranta kika yi. A gaba na fa yarinyar nan ta ɗebo ruwan da za mu yi amfani da shi yau. Kuma kafin na fita ta riga ta shirya ta kimtsa. Amma hana ta zuwa makaranta kika yi. Yabi, ki ji tsoron Allah. Kina so ki gama da duniya lafiya.
Wallahi zan gama da duniya lafiya. Ni ko zan gama da duniya lafiya, ban ji bakinka ba. Zaka mun bakinka mai kama da mai kambun baka. To ta Allah ba taka ba. Haka kurin to ka kwana da sanin cewa yau kwanan ka uku baka ba mu kuɗin abinci ba a gidan nan. Ni nake yin yanda ne na dafa abinci, ka zo ka bararraje ka ci abinci. Sannan ka ce mu wani ba zan gama da duniya lafiya ba. To wallahi ka kwana da sanin cewa da kai da ita a ƙarƙashi na kuke, a ƙarƙashin iko na kuke. Don haka sai abin da na yanke a cikin gidan nan. Kai bari in gaya maka fa, makarantar ma ba za ta ba, ba za ta ƙara zuwa makarantar ba. Sai mu gani, ki zo ki ɗau bokiti ki tafi ki ebo mu ruwa. Kuma na famfo nake so ba na rijiya ba, da shi zan haɗa soɓo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yabi, ki ji tsoron Allah. Yaushe rabanki da yin soɓan nan? Tun na ƙarshe da kika yi mutanen unguwan nan kaf kowa sai da yi amai da gudawa. Baki sake yi ba. Wallahi tallahi ki ji tsoron Allah. Ba mamaki irin azabtar da yarinyar nan da kike shi yasa Sana'ar taki ma ba ta albarka.
Ba wani nan sai dai in bakin ka ne ya kama ni. Dama ai ba sana'a kake so ba, bakin ciki kake mun kirikiri na gani. To wallahi rashin albarka sai dai ka gani akan wannan yar taka. Ba dai akai na ba wallahi ko dana, sai dai ka gani akan yarka ga ta nan. Kuma sobo yanzu na fara ta ɗau bokiti ta je ta ebo mu ruwa na famfo nake so ba na rijiya ba. Ato.
To wallahi ya kamata ki sani ita ƙudurar Ubangiji babu abin da ya isa ya hana ta ta yi tasirin abin da Allah ya so ta yi. Kin ji ko? Kin ji ko?
Na fuka. Wallahi yau sai na gasa ki a gidan nan. Ba munafurci ba har da zuwa ki riƙe shi wai ke mai uba to zai fita, zai fita ga ki. Magana ta sussun kuyar da ido ita marayu. Na'am. Da tsoron ka zan ji? Tabbas. Bayan na kallon mu, ka tafi ka mu ka kira da kazama, ki wanke wanke, baka ba da kuɗin omo ba bare yi wanke wanke, za ka ci min wani kazama, za ka ci wani ba dai akan wani yarinya muke samun matsala ba, sai ka gane su.
Me ya faru?
Abba, yunwa nake ji, zan je gida.
Jima kira.
Yunwa? Ka ba su ba. Ai abinci a gida yake. Ki zauna a gida za a baki abinci ki ci, kin ji ko? Ni yanzu makaranta zan tafi wurin ɗalibai na. Ki zauna ba komai. Kin ji?
Abba, in ka tafi za ka dake ni.
Duka? Ah, Allah sarki Suwaiba. Kin manta alƙawarin da kika yi wa mahaifiyarki? A'a, kika ce za ki zama mai dauriya da juriya da abin da aka yi ki ba ki kuka ba. Kika ce za ki dinga mata addu'a saboda ku haɗu da ita gobe kiyama. Ko ba ki so ki ganta?
Ina so.
Ah, to ki zauna babu abin da zai same ki. Kin ji ko? Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Shi kuma na bayan na fa. Allah ya masa me? Munafuka.
A'a. Lafiya dai? Lafiya?
Wallahi na kasa tafiya ne na tsaya. Ka san yaro da shiga rai. Wallahi Suwaiba ce ta shiga raina. Kuma ka san wannan yarinyar Suwaiba akwai wata baiwa a jikinta wadda ina ganin za ta zama wata a nan gaba.
Allah ya amsa. Allah ya amsa.
Allahumma Amin wallahi.
Allah ya amsa. Kai, Allah ya amsa.
Amin. Shi ne nake so da Allah ko da za ka bani lambar wayarka in ya so mu dinga ɗan magana idan wata ɗawainiyar ta taso na makaranta ko kuma wani abin da Allah ka nemi ni in gaya maka.
To amma ba hanzari ba. Kai mutumin ina ne?
Ni a unguwar nan nake. Mu ne ɗan farkon layi a Engineers Lane, gidana ne ma na farko.
Layin masu halin nan?
A dai Engineers Lane a nan gidana ne na farko.
To, ai sai a baka lamba. Ba da. Ba da.
Zan je wallahi.
Kullum sai na kirawo Malam Abba a waya domin in ji lafiyar Suwaiba. Daga ƙarshe kawai sai na yanke shawarar cewar in je in tinkare shi domin ya bani Suwaiba ta dawo gidana.
A daren na koma gidan su Suwaiba, na ɗauko ta, na biya na siyo mata kayan da take buƙata, muka zarce.